الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 77, yau 30 ga watan 4, watan Rabiul Akhir, bayan shekarar jata 45 bacin 401, yau 14 ga watan 11 watan Nuwamba shekara 2023. Da yakon Allah za mu tashi a shafi na 242, na 242 daga ɓangaren dama, daga tsakiyar feji, tsakiyar safha. Malam zai mana magana akan adalatu sahaba. Adalatu sahaba, lafazin adala mazdar ne daga adula, ya'dulu adalatan fa huwa adlun. Malamai da dama sun bayani akan adala, wane ne adal? To mutane sun kalli gurare daban-daban, kamar wane ne adal wajen ɗaurin aure, suka ba da sharaɗai. Wane ne adal wajen kafa shari'a ko kafa shaida a kotu, suka ba da sharaɗai. To wannan al'adal ɗin da adala ɗin ana magana akan wajen malaman hadisi. Ya malaman hadisi suka ɗauki wane adal ne, adali ne wanda ya cancanta a karɓo ruwayarsa. Daga cikin abin da suka faɗa, sun ba da sharaɗai kamar haka. Na farko suka ce lallai ya zama musulmi, wanda zai rawaito hadisi ya zama musulmi. Ya fitar da kafiri, mushriki, banasare, ba Yahudi, ba maguje, mai bautawa wuta, mai bautawa aljanu, mai bautawa rana, mai bautawa taurari, duk wanda baya bautawa Allah, duk wanda ke ba musulmi ba, to bai halatta ka rawaito hadisi a wajensa ba. Bugu da ƙari, bai halatta ya baka labarin hadisin ka ba ka yadda da shi. Daga cikin irin kusakuran da wasu malaman suke ko wayansu wanda ba su da ilimin hadisi, sai su ɗauki bayanai game da addini, game da hadisai daga wajen wanda yake ba musulmi ba, orientalist, turawa, wayanda suka soka abin da suka soka, har aka samu muka samu kanmu cikin wannan yanayi yadda za a samu wani daga cikin musulmi yana zagin sahabbai ko yana kushe abin da sahabbai suka yi, ko ma ya ce hadisin ma ba daidai ba ne. Saboda haka lallai ruwaya ta kasance ta musulmi. Na ganin wannan ƙofa ɗan rufe ta, ɗan rufe mana ƙofa nan da Allah. An fara sanyi ko? Allah sa zo da alkhairi. Yau ikon Allah ga hazo, ga sanyi-sanyi, ga ruwa-ruwa ya yi fi. Malam Sani ce season ɗin ya cakuɗe, weather ta haɗe gaba kiɗa. To Allah sa zo da alkhairi. Sharaɗi na biyu wanda yake daga sharaɗin adal ko adala, ya kasance mai hankali, ya fitar da mahaukaci. To inda suka samu saɓani shine cewa idan mahaukaci ya ji hadisi sai hankali zo masa, shin ya halatta ya yi ada, wato isar da wannan hadisin? Suka ce in dai ya haddace daidai, sannan lokacin da zai ba da hadisin da hankalinsa, babu laifi, amma da sharaɗai da aka bayar: kada ya kuskure, kada ya canza ko sallah, kada ya canza ma'ana, kada ya kawo abin da ke ya khalafawa shari'a, sai ne kasance kuma da isnadinsa. Sannan abu na biyu, suka kafa hujja da cewa lallai ana buƙatar wato mai hankali. A sallan kita rufe alƙalamu an thalath, Allah ya ɗaukake alƙalaman ƙudura da kuma takalifi wato ga mutane guda uku, daga ci akwai majnun, hatta ya aqila, har sai ya samu hankali. Sai sharadi na uku shine albulugh, ya kasance mai ba da hadisan nan, mai adalan nan, ya kasance ya balaga. To amma wannan sharadin akwai saɓani a kansa, saboda an samu da cikin akwai sigarar sahaba wanda suka ji hadisai suna ƙanana kuma sun ba da hadisi.
Wasu malamai suka ce shekara 25, suka ce shekara 25 ko 22 shine lokacin da yaro ya haddace Alƙur'ani, ya karanta ilimin nahawu da balaga da sarf, to nan sai ya dukufa cikin ilimin hadisi. Wato bai halatta mutumin da bai san nahawu da sarfu ba, bai san balaga ba da adabi da ilimin larabcin kansa, ko bai haddace Qur'ani ba, ya tsunduma cikin ilimin hadisi, to sai ya bata ya bata. To wasu malamai suka ce kauli mafi inganci, wato bai kamata a ce mutum shekara 22 ba. An samu saɓani kamar da Abdullah ɗan Imam Ahmad ya rawaito, saɓanin Imam Ahmad bin Hanbal da Yahya bin Ma'in. Shi Yahya cewa mutum ya kai shekara 15, ya ce saboda Abdullahi dan Umar an hana shi zuwa yaƙi saboda shekarunsa. Shi kuma Ahmad bin Hanbal yake cewa a'a, an samu ƙananan sahabbai wanda suke suna da shekaru ƙanana kuma an ba da, an karɓi hadisansu. Khatibul Baghdadi ya kawo ruwayoyi wanda suka nuna cewa ƙananan sahabbai ne, kamar suna na Aisha radiyallahu anha, sai Abdullahi dan Umar ɗin kansa. An yi abubuwa da dama wanda ba sa nan, amma sun rawaito hadisi kai tsaye. To irin wannan bai kamata a ce ba za a karɓa ba. Kai har ma suka ce shekara 4 shine mafi karanci. To haka nan bai balaga ba. To amma sai suka ce akwai bambanci tsakanin mutum ya ɗauko hadisi ya bayar guda ɗaya ko guda biyu ko guda 10, da kuma hadisi zai zauna ne don ya ba da karatun hadisi ɗalibai su ɗauka. To mutumin da zai zauna ya ba a ɗauka, lallai ya samu bulugi, hankali ya cin masa, nutsuwa ta zo masa, Allah ya ɗora masa taklifi. To abubuwan da yaro zai yi, wani yaron ma sai ka shingida yana baku hadisi, ko kuma yana shan alawa sai yana baku hadisi, to haka babu tsari. To amma mutumin da ya balaga ba zai irin wannan ba. Sannan sharadi na gaba daga cikin adala ya kasance salim min al-fisq, ya zan mutumin nan baya fasikanci. Fasikancin nan kala biyu ne, akwai manya-manya, Allah ya da manya-manyan da ƙananan gaba gida. To suka ce shi wannan mai adala ya kasance baya manya-manyan zunubai, kuma idan ya yi ɗaya ƙanana, ɗaya ƙarami, ɗaya guda ɗaya, baya sake maimaita. Saboda mutum ya dimanta yana ƙananan zunubai, wata rana zai babba hanya ce. To amma in zai yi tuba, ba laifi. Daga ciki suka ce ƙarya. Shin ya halatta a ɗauki hadisin mutumin da yake ƙarya a harkar jama'a? Suka ce ya danganta ga rawun hadisi. Akwai daga cikin ruwat da ya tafi zai rawaito hadisi wajen malaminsa, sai ya gan shi, damar labarin sai ke ji malam wani yana da ilimin hadisi. Ya tafi wajensa sai ya gan shi ya fito kofin ba komai, yana kiran akuya ta zo, amma ba komai a ciki. Ta ɗauka akwai abinci, tana zuwa cafke ta, sai ya juya ya ce, ah, wani ba kai ne ka zo neman hadisi wajen na? Ce ni ne. Ya ce to kai da kai wa mara hankali wayo, kai masa ƙarya yana nan, me za ka ce ga mutumin da ya riga ya mutu ba ka ganin sa? To wani suna ganin irin mutumin da yake ƙarya akan al'amuran mutane ba za a karɓi maganarsa. Amma a sharru min zalika, wanda ya fi sharri shine mutumin da yake ƙarya akan hadisan ma'aikin sallam, to wannan ba za a karɓa ba. To amma sai malamai suka ce an samu daga cikin fasikan ma, fasiki ne yana fajirci amma yana kan darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, baya so da allura ta taba shi, baya so a annabi ƙarya, yana ganin ayyau annabi ƙarya jafa'i ne. To haka wannan ya za'i, kaga ba zai annabi ƙarya ba. Shin fasikancin zai hana a karɓi riwayarsa? Malamai suka ce sai rawun ya duba me matsalar adalarsa, ya ƙarfin haddasa, in ya dace ya ɗauka ya ɗauka, in bai dace bai bashi. San sharadi na ƙarshe shi na biyar, salim as-salim min khawarimil muru'a. Al-muru'a ita ce mutunci. To a nan matsala take, idan ana so a yi tambaya wane ne mai mutunci, kowa zai ba da yanayin da yake so. Saboda mai mutunci a ƙasa Hausawa yanayinsa da ɗabi'arsa ba shine yanayin da mai mutunci a ƙasar Turawa ko ƙasar Laraba ko ƙasar Kudu. Kamar in ka je garin masu isga, ga iska a ban nan, isgan nan kun san isgar doki yayi, ga ya hat ɗinsa, ga zani. To nan ka kuskura ka fito da zani sai a ce maka me? Ɗan daudu, ƙaton ɗan daudu za a ce. Nan da nan sai a kai ka hizba, akwai maka hankali. To amma can al'adar su Ko nan ƙasar Yaman kaje, suna sa zani. 'Yan Indonesia, Malaysia suna ɗaura zani, su sa wando dogo su ɗaura zani. To haga lallai muru'a ta dace da yanayin gurin. To amma akwai abin da aka haɗa a ciki, cewa shi mutumin da yake mai adala baya abu mubahi, mubahat, babu lada babu zunubi, bai cika yin su da yawa ba. Kamar menene babu lada babu zunubi a ciki? Kana tafiya kana shan rake, babu lada babu zunubi. Kana tafiya kana cin cingam, babu lada babu zunubi. Kana yawo kanka ba hula, babu lada babu zunubi. Mutum ya samu yara 'yan bal ya shiga cikinsu, babu lada babu zunubi, sai dai idan aka samu ma'asiya, saba Allah. Zama bakin titi, in aka bi sharaɗan, babu lada babu zunubi. Idan aka kauce sharaɗai, akwai zunubi. Ka kalli waccan, ka kalli wannan, a gashi ne ya dawo, gashi ne zai tafi, gulmace gulmace, to haka wannan akwai zunubi. Sa ƙananan kaya, babu lada babu zunubi. Amma in ka sa ƙananan kaya don ka kwaikwayi wani arne, akwai zunubi. Ka sa rigar ɗan bal da hoton ɗan bal ko da hoton mawaƙi, akwai zunubi, saboda sa sura ma haramun ce. Sannan ka sa lambarsa don ka agaza masa, shi na samun daloli, kai naira ma baka samu, kaga kai batan batanta kenan. Kaga wannan zai a ce jahilun murakkab, wannan jahilin ma duka biyu ne. To irin wannan haga halaka ce. Sa ƙananan kaya, kayan turawa, ka sa coat da necktie, wannan sai babban mai kuɗi, mai aikin banki alal misali, ko wani darakta. To ka sa don me? Innamal a'malu binniyat. Aski, sallam ya hana mu aski rabin gashi tal nan babba gashi, irin yadda 'yan China suke yi, su bar nan a tsakiya gashi duna a aske shi. To bai halatta mutum ya haka ba, wannan haramun ne. To amma in kai aski normal, babu lada babu zunubi. Amma in kai aski na zamani irin na mawaka, irin na wasu abubuwa, man tashabba bi qaumin fahu minhu. To irin wannan mutum sai ya duba me ya dace da muru'a garinka, fitakka. Wane ne mai mutunci? Shiga ta mutunci shine mutum ya sa dogon riga da hula, ko ya sa babbar riga, ya rufe saman ya rufe ƙasan. Mutum yawo ma ba takalmi, shi ma sun ci baya cikin muru'a. To mutum sai ya duba abin da idan an ganka, shin ya dace a ce malamin addini ko malamin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya dace da irin wannan fitar? Da kuma yawan raha, yawan ba da dariya, ka zama irin funny guy ɗin nan, mutumin nan mai ba da jokes, abu kaɗan ka dinga ba da rana tuntsirewa. To haka ran da ka zama serious zaka ba da hadisi, ba za a ganka da kima. Gashi dai ba haram ba ne, amma in dariya ta yawa za ta yi fada wa haram. Inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya son mai yawan dariya mai girman kai, dariyar da ta kashe zuwa ka halaka, Allah ya shin. To wannan shine a taƙaice game da wato sharɗan adala. To malam zai mana magana akan adalatu sahaba. As-sahaba jam'i ne, guda ɗaya shine as-sahabi. Wane ne as-sahabi? As-sahabi shine musulmin da ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sawa'un makaho ne ko ba makaho ba, amma ya je ya gan shi, ba saƙo ya aika ba, ya je mubaya da shi, ya karɓi musulunci a wajensa, ya yi imani da shi, ya mutu a bisa musulunci. To wannan shine sahabi. To haka wannan an fita wanda mutumin da bai zo wajen annabi ba, amma ya ji annabi ya zo shi zamani ɗaya, wannan ba sahabi ba ne. Ya fita da mutumin da ya karɓi musulunci a wajen wani ba a wajen annabi ba, saboda bai zo wajen annabi ba, bai zama sahabi ba. Ya fitar da mutumin da kalilan aka samu wanda yake musulmi ne ya fitar da cikin musulunci, kalilan ne aka same su, ya zo ga annabi amma ya ban musulunci. Daga cikinsu akwai wanda suke da'awar annabtaka bayan sallam ya faku, da kuma inda suka yi ridda sau sun je ƙasar Sham. To wayannan kaɗan ne, ta inda lokaci nan gaba mai magana akan su insha Allah. To idan mu koma inda malai yake faɗa na cewa qala fi safhati al-khamisati was sittina ba'da al-mi'atain, shi wannan bawan Allah Ahmad Amin yake faɗa a cikin littafin sa Fajr al-Islam, shafin 165, ya ce wa aktharu ha'ula'i nuqad, ya ce kaga mafi yawan wa'annan ha'ula'i nuqad, wato malaman hadisi kenan, masu yin naqadi, masu criticism akan hadisi, hadisi ya inganta ko bai inganta ba, wannan rawin adali ne ko ba adali ba, su yake magana. Ai nuqadul hadith, wato ba sun naqadi a cikin hadisi. Addalu sahabata kullahum ijmalan wa tafsilan, sun Sanya sahabbai ko sun mai da sahabbai su zama adalai dukkaninsu, ijmalan, wato a dunkule, wa tafsilan, da kuma ɗaya bayan ɗaya. Falam ya ta'arradu li ahadin minhum bisu. Su wayannan masu rawaito hadisin ba wanda ya taɓa ɗaya daga cikin sahabbai dan ya ɓace su ko kuma ya ɓata su ko ya ci mutuncinsu. Walam yansibu li ahadin minhum kadhiban. Sannan wayannan masu naƙadi wato ba su jingina ƙarya zuwa ga ɗaya daga cikin sahabbai ba. Sai ce kuma qalilun minhum, kaɗan daga cikinsu masu naƙadin, ajra ala sahaba ma ajra ala ghairi, ya yi hukunci akan sahabi yadda ya wasu, amma sai ya ce ya tsame wasu daga cikin masu naƙadin, ya ce wasu daga ciki. Ila an ƙala, zuwa inda ya ce fi sahifati taliya, a shafi na gaba, wato shafi na 266 kenan da ya faɗa. Wa ala kullin, ya ce kuma dai me ake ciki dai, fallazi jara alaihi al'amalu, kaga abin da aka saba ana yi ko ake tafi a kansa, min akthari nuqad alhadith, daga masu yawan yin hukunci da yin naqadi akan hadisi, wa khasatan almutaakhirina, musamman ma suka zo da ƙarshen zamani, ala annahum addalu kull sahabiyin, to a dukkanin sun mai da kowane sahabi ya zama adali. Walam yarmu ahadan minhum bikadhibin, kuma sannan ba su ji ɗaya daga cikin su ba da ƙarya, wala wad'in, ba su zargi kowanne ɗaya daga cikin su ba da ƙirƙiro hadisi ya jingina shi ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Wa innama jarrahu man ba'dahum, sai dai wa'annan masu naƙadi sun yi jarhi ne, sun yi suka ne wanda suka zo bayan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da Ahmad Amin ya faɗa a cikin littafinsa Fajrul Islam. To malam yanzu zai shiga ya fara bashi amsa akan wannan batu da ya faɗa. Yace mimma ittafaqa alaihi tabi'un, daga cikin abin da tabi'awa suka haɗa akai, wa man ba'dahum, da wanda suka zo bayan su, min jamahirul muslimina, daga cikin jamhuran musulmi, min ahli sunna wal jama'a, daga cikin ahli sunnati wal jama'a, wa nuqatul hadith, da masu yi wa hadisi hukunci, malaman hadisi kenan, qatibatan gabaki ɗansu, ta'dil sahaba, cewa dukkan sahabi adalin mutum ne, abin yadda ne, abin kafa hujja ne, ba magana ƙarya tare da shi. Wa tanzihahum anil kadhib, da tsabtace su daga ƙarya, wal wad'i, da kuma jingina hadisi na ƙarya zuwa ga ma'aikin sallallahu. Wa shadda an dhalika man dhakarna lak min al khawarij wal mu'tazila wa shi'a. Kace daga cikin waɗanda suka fito suka ƙi bin ra'ayin jumhurin musulmi daga cikin Ahlus sunna wal jama'a, suka yi hukunci ba irin hukuncinsu ba, su ne khawarijawa da mu'tazilawa da shi'a. Su suka yi hukunci akan sahabi kaza, wani ya bar musulunci, wani la'antacce ne, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, wani makarici ne. Mala ya ce hadha huwa alwaqi wal ma'ruf fil mas'ala. Yace wannan shine abin da yake a cikin littattafai wanda bai kamata wani ya saɓani a kansa ba, kuma tace hakika. Walakin al muallifa, sai dai mai wannan littafi, wato shi Ahmad Amin kenan, li gharadin fi nafsihi sabaqa at-tanbihi ilai, saboda wani abu da yake cikin zuciyarsa, wannan mun riga mai bayani akan abin da ke cikin zuciyarsa, wato dan ya sa shakka a cikin zukatan mutane. Mala ya ce yuridu an yushakkikana fi hadhihi alhaqiqa, yana so ya sanya mana shakka game da wannan haƙiƙa. Fa za'ama awwalan, sai riya cewa daga farko, anna akthar an-nuqadi addalu sahaba, ya ce ai mafi yawan masu yin hukunci game da hadisi sun ce sahabbai adalai ne, ma annan nuqada jami'an addaluhum. Faɗin sa anna akthara, mafi yawa, kaga akwai wasu kaɗan kenan, amma bacin hakika annan nuqada jami'an dukkaninsu ne, ba a samu wani daga cikin malaman Ahlus sunna ba da ya ce sahabi ba adali ba ne, ba a samu ba. In kuma an samu a kawo. Wa za'ama thaniyan, sannan ya riya cewa anna qalilan minhum, cewa kaɗan daga cikin su, wato akwai masu yawa kenan, man ajra ala sahabati ma ajra ghairahum, wanda ya tafiyar da sahabbai a bisa matsayin da ya tafiyar da wasu su, a wace amma kaɗan ne. Wastashhada bi ibaratin lil Ghazali, ya kafa hujja da maganar Imam al-Ghazali, ma anna alladhi takallamu fi sahabati laysu min nuqad al-hadith, tare da cewa fa wanda suke magana akan sahabban nan ba su mai da su adalai ba, ba ma malaman hadisi ba ne. Tunda ba malaman hadisi ba ne, bai kamata a ɗauki magana daga wajen da yake ba malamin hadisi ba, musamman magana ta hadisi. Walakinnahum min dhawil muyuli al-ma'rufa, sai dai an san su daga cikin ma'abota karkace wanda aka sani fi tarihin Islami, a cikin tarihin musulunci, bit ta'assubi, Suna karkacewa zuwa ga ta'assubancin su, li ba'd sahaba, ga wasu sahabbai, sahabbai kaza su ne namu, kaza kuma ba namu ba ne, alal ba'd al-akhar, wanda suke bibita wani shashi a cikin shashi. قال الحافظ الذهبي، امام الذهبي yake cewa fa amma as-sahabatu ridwanullahi alaihim, amma kaga samu mai sallam, Allah ya kare da gare su, Allah ka yadda da mu, fa bisatuhum matwiyun, shimfida su an riga an nan ta, ba wanda zai zauna ya faɗa abin da yake so a ciki, maganar su an riga an gama. Fa in jara ma jara wa in jara ma jara, ko ma me zai faru zai faru, ko ma me ya kasance, id ala adalatihim, saboda magana akan adalarsu, wa qabuli ma naqaluhu, sannan kuma wajen karɓar abin da suka nakalto shi, al'amalu, aiki akan saki, wato aiki yana kan abin da suka karbo shi suka bayar, kuma aiki yana kan adalarsu, wato malamai suna aiki da wannan. Wa bihi nudinullah ta'ala, kuma a bisa wannan ra'ayi muke bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kana son ƙarin bayani ka koma risalatahu fi ruwati thiqati almutakallim fihim bima la yujibu radduhu, a shafi na 4. Wannan littafi ne mai kyau ga wanda ya same shi. Qala al-hafiz ibn Kathir, Ibn Kathir yake faɗa, was sahabatu kulluhum udul, sahabbai dukkanin su adalai ne, inda ahli sunnati wal jama'a, a wajen ahli sunna wal jama'a. Thumma qala, sanaci wa qawlul mu'tazila, amma faɗan mu'tazila, as-sahabatu udulun, sahabbai adalai ne, illa man qatala aliyan, sai dai wanda ya yaki Sayyidina Ali, to shi ba adali ba ne. Mala ce qaulun batilun mardud, wannan magana ce ta ƙarya a bisa kuskure kuma a bajefar, saboda mu'tazila suka faɗa, kuma sun faɗa abin ne a bisa ra'ayinsu, saboda abin da ya faru tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya da yaƙin da aka yi tsakaninsu, Rasulullah ya ba da labarin yaƙin da zai kasance, kuma ya ba da labarin ɗansa Hassan shine zai kawo sulhu tsakanin wannan al'amari. Sallam wata rana kan mimbari, sai Hassan ya shigo, yana ɗan yaro, ya shigo daga gida, sai kuma Sallam ya sauka ya ɗauko shi, ya ce inda bani hada sayyid, ya ce wannan ɗan na, wato jikansa sai na Hassan, sayyid ne, shugaba ne, da sannu zai hukunci tsakanin fi'ataini azimataini minal musulmi, ƙungiya guda biyu manya-manya. Ya ce minal, bai ce minal kafirin ba, ko bai ce wahida muslima wa ukhra kafira ba, a dukkanin sallam ya ba su musulunci. Yasa ma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ma ba da bayani irin wannan, wa in ta'ifatani minal, ya ce mu'minin. Wato ashe musulmi ya yaƙi musulmi ba ko kullum ake samun kafirci a ciki ba. Ko musamman matsalar kashe Sayyidina Uthman shubha ce. Menene shubha? Mutane ne suka yi irin assassins ɗin nan, an san assassins ai, mutanen da ake musu training wajen kisa, kisan gilla, suka hau rufin kwano cikin dare suka kashe shi. Sannan akwai duhun cikin duhun dare, kuma sun sa litam, irin litham, sun rufe fuskar su, ba za ka gane wani ba. Kuma da lafiya kalau ake zama, kawai almu'min akhul mu'min, almuslim akhul muslim, kawai dan uwa mu'min dan uwa mu'min, ba za ka taɓa zaton wani zai kaza ba. Ko ba a tuhuma, ba a ƙaryatawa, ba a zargi, kawai kyakkyawan zato ga yan uwa. To ba a gansu ba, ba a gane su ba. So aka kashe Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, da kyar Sayyidina Ali aka bashi khalifanci ya karɓa. Sayyidina Muawiya yana ƙasar Sham, ya ji labarin abin da ya faru, ya ce lalle kafin a tabbatar da shugabanci a kama waɗanda suka kashe qatlat Uthman, sai saboda ana waliyu damihi. Ya ce ni ne waliyinsa, ni ne aqilarsa, ni dan uwansa ne, a fita man da Hakim. Sayyidina Ali kuma ya ga ina za a samu su. Ko da Allah misali cikin dafifin jama'a kaji ana magana, za mu yi kaza, za mu yi kaza, mutane wajen 1000, ya za aka gane mai magana? Ba zai yiwu ba. Na lace a dan ba da lokaci, idan mulki ya tabbatu a gano abinci kuma suwaye, sannan a musu hukunci. Shi kuma ce a to wannan magana tana hawa tana hawa har yasa aka yaki. Kaga nan kowanne gaskiya yake nema. Sai na Ali bai niyyar yaƙin Muawiya tun farko, sai na Muawiya bai so yaƙin sai na Ali ba. Sai na Ali gaskiya yake so tabbatar, sai na Muawiya gaskiya yake so tabbatar. Ya sallama yake cewa idza shahada al-hakimu, idan mai hukunci yayi ijtihadi akan matsala, fa asaba, yayi daidai, falahu ajrani, yana da lada guda biyu. Ladan ya nemi gaskiya ya samu kuma ya dace. Wa idza akhta'a, idan ya kuskure, falahu ajrun, yana da lada guda idan ya kuskure. Ladan mai neman gaskiya ya nema amma bai samu ba.
Hisa malamai suka ce to Sayyidina Ali shine limami wanda ya neman lada, neman gaskiya, kuma samu gaskiya, dace yana lada. Sayyidina Muawiya ya nemi gaskiya amma bai same ta ba, yana lada guda ɗaya. To haka irin wannan bai kamata a ce duk wanda ya yaƙi Sayyidina Ali ba adali ba ne. Amsar da malami ba shi kenan, ce qaulun batilun mardud. Thumma qala, sana ce wa amma tawa'ifur rawafid, amma kungiyoyi na rafidawa, wa jahluhum ko wa juhaluhum, ya ce wa qillatu aqlihim ko li jahlihim, saboda kuma jahilcin su, sannan kuma da rashin ƙarancin hankalin su, wa da'awihim anna sahabata kafaru, da kuma da'awarsu cewa sahabbai sun kafarta, illa 17 sahabiyan. Su kuma rafida suka ce ai dukkan sahabbai sun kafarta, duk sun kafarta, sai guda nawa? Sai guda 17. A wata ruwayar sun makare sun ce sai guda bakwai. Wasammuhum, suka kira su, mana ce fa hadha aw fa huwa min al hudhyani ko min al hidhyani bila dalil. Yace wannan hadhiyan ne. Al hadhiyan shine hallucination. Me hallucination? Mutum ya dinga ganin yana ganin abu amma ba ganin sa. Shine irrational talk, magana ba hankali, mutum hankalinsa ya gushe, ya yi shirme, sannan hankalinsa ya dawo. To wannan magana ce wacce suka yi ta rashin hankali. Ka duba Iktisar Ulumul Hadith, shafi na 220 zuwa 22. Malai sake dawo magana ya ce fa anta tara anna alladhina takallamu fi sahaba, ya ce kai kana ganin cewa fa lalle mutane suke magana akan sahabbai, innama hum ashabul firqi al ma'rufa, su ne fa mutanen nan fa, wato mutane suka soki sahabbai, su ne fa mazowa ƙungiyoyin nan da aka sani, bimiyuliha as-siyasiyya, saboda karkacin wannan kungiyanci ko 'yan ƙungiya ya zuwa ga ɓangaren siyasa, kawai shugabanci suke so, kawai na mai zama shugaba. Li ba'd sahaba, ga wasu cikin sahabbai, duna ba'd, banda wasu. La min an-nuqad alladhina wasafahu al-mu'allif bi qawli, amma ba su ne nuqad ba, masu yin naqadi, masu fayyace hadisi ya inganta ko bai inganta ba, wanda shi kansa malamin Ahmad Amin ya kira su da suna, ya ce jama'atu min al-ulama as-sadiqin, ya ce jama'a ce daga cikin malamai masu gaskiya, nahadu, wanda suka yi shiri ya tanqiyatil hadith, dan su tsaftace hadisi, mimma alamma bi, na daga abin da ya afko gare shi mara kyau, wa tamyiz jayyidihi min radi'i, da kuma bambance mai kyau da wanda yake bashi da kyau daga cikinsa. Wannan shine aikin malaman hadisi wanda suka yi. Wa za'ama al-mu'allif thalithan, sannan wannan Ahmad Amin ya riya cewa riyawarsa ta uku kenan, anna hadha at-ta'dil, kaga wannan canji da aka samu ko kuma mai da su cewa su adalai ne, kana min akthar nuqad al-hadith, an same shi daga wajen mafi yawan malaman hadisi. Da an ce mafi yawa, akwai wanda ba su shiga ba. Ƙa'ida an ce mafi yawa kamar 80 kenan, 70, 80, 90 cikin 100, akwai 10 wanda ba su ciki. Kaga wannan ita ce shubuhar tasu. Yace wa khasatan almutaakhirin minhu, musamman ma da suka zo da ƙarshen zamani daga cikin su. Ma annahu lam yu'thar, malam zai bashi amsa, ya ce amma lam yu'thar an ahadin min almutaqaddimina, ya ce amma ba a taba samu ba a rubuce a littafi daga cikin wanda suka gabata, min ahli ilmi, daga cikin malamai masu ilimi, min tabi'in, daga cikin tabi'awa, fa man ba'da, wanda suka zo bayan su, annahum ko annahu ta'ana fi sahabiyin, cewa ɗaya daga cikin su ya suka akan sahabi ɗaya, ya ce inda akwai shi a kawo, aw taraka al-hadith anhu, ko dai na rawaito hadisi a wajen sahabi wani saboda kaza, inda akwai shi a kawo. Yace wal gharib, an ban mamaki, annal muallifa, shi Ahmad Amin kenan, istashhada bi ibarat al-Ghazali fi hadha al-maqam, sai kafa hujja da maganar Imam al-Ghazali a wannan bagire, wa ibaratu sariha, bacin maganar Imam Ghazali a fayyace take a fili, fi anna salafa, cewa magabata na ƙwarai, majmu'una, dukkan sun haɗu, ala ta'dil sahaba, wani cewa lalle sahabbai adalai ne. Wa dhalika huwa qawlu, wannan shine faɗin abin da Imam al-Ghazali ya faɗa, ya ce wallazi alaihi salaful umma, kaga wanda salaf magabata na ƙwarai suke kai gabaki ɗaya, wa jamaahirul khalaf, da kuma dukkanin khalaf wanda suka zo bayan su, ta'dilus sahaba. Yace afala tara, shin baka gani, hadha raddan wadihan, wannan raddi ne a fili, alama za'amahu al-muallif, na daga abin da wannan mai littafi Ahmad Amin yariya yake faɗa, min annal mutaakhirin, cewa suka zo ƙarshen zamani, hum akthar min al-mutaqaddimin lis sahaba, cewa sun fi yawa wajen faɗin sahabbai wato adalai ne. Shi abin da yake nufi wannan Ahmad Amin so yake ce wannan mu muka zo a ƙarshen zamani mun fi haɗuwa, mun fi yawa da muka ce sahabbai adalai ne, amma a zamanin sahabbai akwai waɗanda suka ce wato ba adalai ba ne, amma kaɗan ne.
Kuma ya kafa hujja da maganar Ghazali, kuma ga maganar Ghazali me yake cewa? Yace wallazi alaihi salaful umma, abin da magabata na ƙwarai suke kai gaba kiɗa, wa jamahir al-khalaf. Kaga wannan ya ruguza maganarsa, kai ka ce ya karanta bai fahimta ba. To wannan shine a taƙaice game da bayanin adalatu sahaba wanda malam ya kawo. Sai kuma magana ta biyu wanda ita ma tana da iskali, ana yin ta ko da yaushe. Hal kana sahabatu radiyallahu anhum yakdhibu ba'dhum ba'dan? Shin an samu a cikin hadisi, a cikin athar, sahabi yana karaita wani sahabi? To da wannan shubhar ka gano mutum da katar rawani ya zauna da ɗalibansa yana cewa Anas ya yi ƙarya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai da baka Anas ba, baka ga wanda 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 ya ga Anas ba, kai hukunci da molanka. Littafin da ka karanta gan shi ma bai ga wanda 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 ya ga Anas ba. Kai wa Anas ƙarya, ko ka ce Bukhari ya yi ƙarya, ko ka ce Bukhari ne ya zira hadisin, ko mu koma kan sahabban, ai Abu Huraira shi ya kaza, ba ka gan shi ba. Haka wannan shaidar zirci. To shin akwai ma sahabin da yake karanta sahabi? To akan wannan malam za mu daddare a yanzu, inda lokaci mu gama abin gaba ki ɗayan, babu lokaci mu ƙara shi sati mai zuwa. Malam ya ce walam yaktafi al-muallifu bi hadha, ya ce wannan Ahmad Amin bai tsaya akan wannan magana ba kawai, bal zada ala zalika za'man akhar, kai sai da ya ƙara wata riyawar banda abin da aka ambata dazu, ta'kidan dan ya ƙarfafa lima rama ilaihi min at-tahwin bi sha'ni sahaba, na daga abin da yake jifa na daga raunana ko karanta daraja ta sahabbai, cewa lallai sahabbai sha'aninsu ba wani abu ba ne. Wa dhalika annahu qala ba'da ma taqaddam, ya ce shine ya ambaci abin da ya faɗa bacin abin da ya faɗa ya riga ya gabata a shafi na 265. Yace wa yadhharu anna sahabata anfusahum fi za'mihim, ya ce abin da ma zai bayyana cewa lallai sahabbai dukkaninsu fi za'mihim ko fi zamanihim, a cikin zamaninsu, kana yadha'u ba'dhum ba'dhan mawdi' an-naqdi, wato wasu shashi suna sanya wasu sahabbai a cikin bagire na tuhuma inda za a zarge su. Wa yanziluna ba'dan manzilatan asma, wasu kuma ana sanya su a daraja manzila ko mukami ko bagire mafi daraja mafi ɗaukaka, shine asma min ba'd ga wasu. Haka wannan magana ce ta ƙarshen mai kyau, ta farko mara kyau, cewa wasu sahabbai suna a zamaninsu, wato su da kansu ma suke cewa wane yana ana tuhumarsa da ƙarya. Shine inda yake faɗa mawdi'an naqdi, inda za a zargi mutum, shin maganar da ya faɗa haka ne ko ba haka ba ne? Sai kuma ya sauri ya kawo magana mai daɗi don kada hankalinka ya tashi ka ɗauka ba haka yake nufi ba. Sannan wa yanziluna ba'dan manzilatan asma min ba'd, sannan wasu kuma suna sa wasu daga cikin sahabbai a daraja ko a bagire mai daraja mai ɗaukaki. To duk dai abin da yake gudu din ya faɗa ci zuwa ƙarshen maganarsa. Malace yuridu bidhalika an ya'tarida ala al-mawqif aw ala mawqif akthar an-nuqadi min adalati sahaba, ya ce so yake yayi cizgiya ko yayi turjiya akan mawqifin mafi yawan masu ilimin naqadi ko dukkaninsu akan cewa lallai sahabbai adalai ne, bai da wannan ba yanzu. Wa yubayyinu, sannan yana so bayyana Allah majala li hadha at-ta'dil ala al-itlaq, ya ce ai bai kamata ma kwata kwata a ce sahabban nan ma adalai ba ne, ba bagiran da babu damar da ya dace a ce za a musu wani ta'dil kwata kwata. Faqad kana as-sahabatu ridwanullahi alaihim yashukku ba'dhum fi sidq ba'd, ai sahabbai sun kasance wasu daga cikin su suna shakka akan wanda abin da wasu daga cikin suke faɗa. Wa yada'u ba'dhum ba'dan mawdi' an-naqdi, saboda wasu suna sanya wasu a bagiran yadda za a tume shi akan cewa ya sanya hadisin ƙarya. Wa dallala ala dhalika bi thalathati umur, ya kafa hujja dalilai guda uku. Na farko, ma naqalahu, nan daga abin da ya nakalto shi min naqdi Ibn Abbas, inda Ibn Abbas ya naqadi game da maganar Abi Huraira da kuma abin da Nana Aisha ta naqadi ga maganar Abi Huraira. Abu na biyu, ma sabaka, abin da ya gabata an zakarahu, wanda ya riga ya ambace shi, min anna ba'd as-sahaba kana idza ruwiya lahu hadith talaba min al-muhaddith dalilan ala sidqi, cewa ɗaya daga cikin sahabbai ko wasu daga cikin sahabbai idan aka rawaito musu hadisi aka ce an sallam ya ce kaza, suna neman yatlubuna dalilan, ya ce wa ya gaya maka, wa zai kafa maka hujja, kawo hujja dan mu san gaskiya kake ko ba gaskiya kake ba. Abu na uku, ma hasala baina Umar wa Fatima bint Qais, abin da ya fi tsakanin Sayyidina Umar lokacin na khalifa da kuma Fatima bint Qais.
Akan matsala ta saki wanda za mu zo mu bayani akan ta. To haka wannan shubha ce. Idan aka ce Abdullahi dan Abbas na Aisha suna magana akan hadisan Abu Huraira, abin da mutum zai tsane kasa kunne, me ya ja wannan maganar, me yasa haka ne ko ba haka ba ne? Idan kuma aka ce wani sahabbai, idan kawo hadisi sai a ce hadisin nan kai kaji, wa ya ji banda kai? Kawo na biyu don mu tabbatar haka ne. Me ya kawo magana kawo na biyu in ba ana tuhumar ɗaya da ƙarya ba? To wannan shubhar idan mutum ya ce sai ɗauka haka ne, ya ce lallai sahabbai ba adalai ba ne, tunda muddin inda ni adali nan kawo hadisi bai kamata a ce nabi ya zo ba. To wannan shi ne malam zai ba da amsa akan wannan matsala din insha Allah. Malam ce wa ilaika ma yaridu istidlaluhu bi hadhihi al-adillati ath-thalatha. Yace gare ka abin da ya zo daga cikin dalilai abin akan wannan matsaloli guda uku, wa yaj'alu da'awahu arja la sanada laha min at-tarikh. Yace hujjar da za a bashi a nan zai sanya abin da ya faɗa nan da'awarsa ta zama arja, ta zama gurguwa, ba ta da madogara a cikin tarihi. Amma anna sahabata kana yashukku ba'dhum fi sidqi ba'd, amma magana akan cewa sahabbai wasu daga cikin su suna shakka akan gaskiyar wasu daga cikin su, ya ce fa hadhihi da'wa la burhana laha. Yace wannan da'awa ce, riyawa ce yake kira zuwa gare ta. Yace la burhana laha, ba ta da hujja, illa fi kutubur rawafid, sai altafan rafidawa, min qulati shi'a, daga masu nuna tsanani a cikin shi'a, alladhina naqalu an Ali, wanda suka nakalto bayanansu wajen Sayyidina Ali, takdhibahu, wanda cewa ya ƙaryata liman khalafahu min sahaba, duk wanda ya saba masa cikin sahabbai ya ce makadaci ne. Wa sabbahu Sayyidina Ali, sabbahu lahum, Sayyidina Ali ya zage su. Shi ma wannan ƙarya aka yi Sayyidina Ali. Sayyidina Ali bai zage su ba kuma bai ƙaryata su ba, radiyallahu anhu. Wa itlaq lisanihi fihim, sannan saki harshen sa akan su, ya muzanta su, ya bata su. Yace walakin nan naqala sahih, sai dai abin da aka nakalto nakaltowa mai kyau ingantacciya, wa tarikhan nazi, da kuma tarihi tsaftatacce, an ahwa'i dhawil ghayat, wanda ya tsaftata gabaran san zuciyar masu son wata bukatu, yathbutu, yana tabbatar da bi bayani, da wani bayani, la gumuda fihi, wanda babu turjiya a cikinsa, babu matsala a cikinsa, ko abin da ba za a gane ba. Anna sahabata kanu ab'adan nasi an yasubba ba'dhum ba'dan, cewa sahabbai su ne idan ma ana neman waɗanda suka fi kowa kaucewa zage-zage, zage in zaga ko zagin juna, su ne sahabbai. Mutane mafi nisantuwa zuwa ga zagin juna su ne sahabbai. Ko da abin da ake a jahiliya shine wane zagi wane, shi ma ya rama. Amma tun da musulunci ya zo, amsa ya koya musu ladabi da tarbiyya, ba wanda zai zagi wani, in ma ka zage aka zage ka baka rama. Gashi dai hadisin sayyidina Abubakar wanda ke cikin Sahih Bukhari, wanda wani yake zagin sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, baya rama, sai sallam ya dinga murmushi, a zage shi ya murmushi, a zage shi, sai can shi ma ya rama ɗaya, sai ga sallam ya bata ransa. Sai ce ya na ga ana zage na kana da ko da na rama ka sha kunu. Yace i lokacin da ake zagin ka baka rama, sai Allah ko malaku guda biyu suke rama maka, in suka tsine maka sai malaku tsine musu. To wanne ne yafi zafi, tsino mala'ika ko tsino bakin wannan mutum? Ka tsino bakin mala'ika. Amma ran da karama sai suka tashi suka tafi, kun zama ɗaya kenan. Kawai tarbiyya ce ta musulunci, ba a umurul jahiliya. To ba ta da za a yi sahabi ya zagi sahabi kuma akan abin da yake na Ubangiji, mulki ba na Ubangiji ba ne. Ko an yaƙi Sayyidina Ali, wa ba da mulkin? Allah ne. Wa ba da khalifacin? Allah ne. Me ake so a tabbatar? Addinin Allah. Ba su yaƙi zaga ba a cikin wani abin da ya shafe su, abin da ke na Ubangiji. Aw ya shukka ba'dhum fi sirqi ba'd, ko kuma su daga cikin su su shakka akan gaskiyar wasu. Yace wal adillatu ala hadha mutawaffiratun jiddan, ya ce dalilai bisa wannan magana suna nan da yawa burjik. Faqad kana as-sahabiyyu idza sami'a min sahabiyyin akhar hadithan saddaqa bi, ya ce saboda sahabi ya kasance idan ji hadisi daga wajen wani sahabi, saddaqa bi, sai ya gaskata shi, walam yukhalijuhu shakku fi sidqihi, shakka ba ta zuwa cikin zuciyarsa akan cewa abin nan ba haka ba ne. Wa asnadahu ila sallam, kuma ya ɗauki hadisin nan ya jingina shi ga manyan sallam, kama law kana sami'ahu bi nafsi, kai ka ce sahabin ya jin daga wajen manyan sallam. Abu Hurairah ya haka da yawa, Nana Aisha ta yi, Abdullahi dan Umar yayi, abubuwan da aka yi kafin su, ko lokacin suna yara ba su gane ba, ko ba sa nan aka yi, suna iya faɗan hadisin kai tsaye da wajen manyan sallam, amma ba su suka ji direct ba, sahabi dan uwansa ya ji.
Wanda malam zai kawo mana hujjoji. Malam ce wa qaddamna laka alqawla an mursal sahabi. Yace lalle mun baka labari, mun karanta a cikin littafi game da mursal sahabi. Me mursal sahabi? Shine sahabin da akwai wani sahabi a tsakiya, sai sahabin ya ce ɗaya sahabin, amma shi bai ji tare da jama'a sallam ba, sai faɗe shi kai tsaye. Shine mursalus sahabi. Wa zakarna laka qawla Anas, mun ambata maka magana Anas. Me Anas yake cewa? Shi sa Anas yake zagin sa. Yace lam yakun yukazzibu ba'duna ba'dan. Yace ɗaya daga cikin mu, ya ce ba mu kasance muna ƙaryata shashin mu ba, ba mu kasance suwa ba sahabbai. Sahabbai ba su kasance wane yana zagi wani ba, ko ne ƙaryata wani ba sa yi. A wata ake cewa wallahi ma kunna nakdhibu ma kunna nadri mal kadhib. Yace wallahi ba ma ƙarya ba, musamman me ce ƙarya ba. To wanda baya ƙarya a abubuwan duniya, kuma ya kake tsammani mutumin da yake son ya haɗu da Ubangiji lafiya ƙalau ya yi ƙarya akan addinin ma'aikin sallam, wanda ya ba da rayuwarsa da jininsa da tsokarsa da tunaninsa ga ma'aikin sallam, sai dai masa ƙarya? Bacin addini ya riga ya cika, suna da aka sauka al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, ƙarin me zasi? Wa qaulul Bara, maganar Bara shi ma yake faɗa, ma kullul hadithi sami'nahu min sallam. Yake gaya wa mutanensa, ya ce fa hadisan da muke bako ba dukkanin hadisin da ko ji mun faɗa ba muka ji shi kai tsaye da wajen ma'aikin sallam. Kana yuhaddithuna ashabuhu anhu, kana yuhaddithuna ashabuhu anhu. Yace sabon annabi sallam suke ba mu labari, wani labari game da shi, sai mu bayar. Malace mimma yadulluka ala thiqati sahaba ba'dhum bi ba'd. Yace wannan batu zai tabbatar maka da cewa lalle sahabbai sun yadda da junansu, kuma akwai thiqa, akwai yarda tsakaninsu. Thiqatun la yashubuha shakkun wala riba. Yace gazgatawa da zama thiqa abin yadda, la yashubuha shakkun, wanda babu shakka da kin yadda, wala riba da kuma karaitawa. Lima yu'minuna bi, na daga abin da suka imani da shi, min tadayyunihim bisirqi, wajen cewa suna bautawa Allah da gaskiya. Saboda gaskiya, mutum na yin gaskiya hanyar shiga aljanna ce. Ma zala rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya kuma yana neman gaskiya na har sai rubutawa masa a wajen Allah wani mai gaskiya ne. To mutum ya faɗi gaskiya don ya samu lada a wajen Allah, abin da sahabbai suke kenan. Wa annahu indahu ra'sul fada'il, cewa mutum mai gaskiya shine mafi kololuwar falala. Idan ana batun falala falala kaza kaza kaza, to lallai mai gaskiya ita ce kololuwa. Wa bihi qama al-islam, kuma da gaskiya musulunci tabbatu. Musulunci bai gina kan ƙarya ba, musulunci ba ƙarya ba ne. Inda ƙarya da tuni ya ruguje. Ra'ayi nawa ne suka fito a duniya? Addinai nawa ne suka fito a duniya? Babu su gaba ki ɗaya, sun ruguje, babu labarin su. A musulunci gashi ne nan kullun daɗa hawa hawa yake. In ka je yadda suke ba da labarin 2030 yadda musulmi su yawa, 2045 suke cewa zuwa 50 musulmi sun fi kirista yawa, musulmi sun fi kirista yawa. Yasa ni ma nake ba da shawara a yanzu, tun yanzu kai shirin auren mata huɗu. In kana jin tsoro, malam zai baka maganin cire tsoro daga zuciyarka. Akwai ta zuma in ya hada maka ita malam. To kai mata huɗu, safi 'ya'ya goma goma, 40. Wallahi malam, shine abin da ke damuna da 'yan Falastin. A Balarabe, Allah shi ne mu, Allah shi da shi. Tuntuna kun san kuna cikin wannan matsala da Yahudawan nan. Yahudawan kullum tuttudo su ake daga waje su zo su zauna, sai sun mamaye ku. Ƙoƙari ake a jefar da ku. Larabawan Falastinawan da suke ƙasar Lebanon suna nan da yawa, an kore su, ba su dawo, ba dama su dawo, Isra'ila ta hana. Kai kuma suka zuwa da mace ɗaya, ɗaya, uku, huɗu, biyu sun shahada, shawara guda ɗaya, ko sai kai ko kai maka tafi kai shahada. Ga aramil mateku da aka kashe mazajensu ko suna cin kurkuku. Wani an bashi sijil mu'abbad, wato rayuwa a kurkuku har ya mutu ba zai fito ba. Kamata ya ce Falastina suna wannan auren mata huɗu. Gashi yanzu an kashe mutane wajen 10,000, 10,000. To muna fata Allah ya taimake su, ya agaza musu, ya musu maganin Yahudawa, ya musu maganin sharrin abokan gaba. Idan muka dawo karatunmu, malam da ke faɗa wasa da ula'ika saffatu al-mukhtaru min ahlihi Al-awwalin. Yace haga wa'annan mutane as-safwa, abin zaɓe, ko kuma as-safwatu, zababbu daga cikin wato mutane, al-mukhtar min ahli, daga cikin mazowansu, al-awwalin, suka bi kowa daraja cikin yanayinsu. Wannan shine abin da malai faɗa game da kamar gabatarwa akai, sai ɗora game da bayani. Kace wa amma ma naqalahu min radd Aisha wa Ibn Abbas ala Abi Huraira, fa nurji'u al-hadith fihi ila kalami an Abi Huraira radiyallahu anhu. Yace magana game da yadda Nana Aisha da Abdullahi ibn Abbas suka kiyarda da maganar hadisin Abi Huraira, ya ce wannan babban maganar za mu zo lokacin da za mu yi magana akan tarihin Abu Huraira, wane ne shi, a shafi na 269 ga mai littafin. Shafi na 269 shine bayani akan Abu Huraira, sunansa, inda aka haife shi, rayuwarsa, yaushe musulunta, ya falal da Allah ba shi wajen hadda hadisi da kwanyarsa, da kuma tuhumar da ake masa, da kuma abin da yake na hakika game da wannan. Insha Allah mun kusan zuwa ta nan da sati 4 ko 5 ta yi muje insha Allah. Abu na biyu, wa amma talabu ba'd as-sahabati dalilan ala sidq al-muhaddith. Amma yadda wasu zacin sahabbai suna neman dalili game da gazgata ko gaskiyar mai hadisi, in ya kawo hadisi a ce kawo dalili a bisa haka. A ce fa huwa yushiru bi dhalika ila ma sabaqa an dhakarnahu fi bahth mawqif as-sahaba min as-sunnati min talab Abi Bakr min al-Mughira ibn Shu'bah man yashhadu ma'a. Yace wannan shine ke nuni zuwa ga abin da muka gabatar, muka ambace shi a lokacin da muka yi magana akan darajar sahabbai ko ra'ayin sahabbai game da sunna, lokacin da Sayyidina Abubakar yanayin Mughira ibn Shu'ba ya kawo hujja akan da'awarsa ta wato ba da gado, irthul jadda, nawa za a ba jadda. Wa talaba Umar min Abi Musa man yashhadu la. Sayyidina Umar shi ma ce Abu Musa al-Ash'ari ya kawo masa hujja akan abin da ya zo kwankwasa masa kwankwankwan hasa uku. Sayyidina Umar ya fito baya nan, waye? Aka ce Abu Musa ne. Ce a kira shi. Ya ce ya ka zo kwankwasa ka tafi? Ta ina wani abu na gama, ina gaggawa na fito. Sai ce Sallama ya ce idan ka zo gidan mutum kwankwasa sa uku bai fito ba, kai tafiya ka. Ya ce a sai ka kawo hujja. Babban magana ce. To wasu malamai suka ce abin da sa Sayyidina Umar ya mamakin wannan abin mai sauƙi bai san shi ba, mai sauƙi ne wanda ladabi ne na gidajen mutane, a ci bai san shi ba sai mamaki, ba wai karanta shi yake ba. Kuma sannan ya ga an kawo masa hadisi, yana tambaya kaza, aka ce annabi ya faɗa. To yake yana so ya toshe kafar kada mutane kawai su dan kawo hadisan ƙarya. To idan za ka kawo hadisi ka san ce ba za a ce ka kawo hujja, to sai kawo hadisin gaskiya. Malam zai faɗi shi. Malam ce bayyana huna alhikmata allati rama ilaiha kullum min Abi Bakr wa Umar fi hadaini almawqifain. Yace a lokacin muka bayyana hikimar da yasa kowanne, me yasa sayyidina Abubakar da Umar suka ce kowa ya kawo hujjarsa game da wannan batu. Wa athbatna annahuma qabila akhbara ba'd as-sahaba. Sannan muka ba da labari cewa lalle su ma sayyidina Abubakar da Umar wani lokaci kuma shi yafi yawa ma sun karɓi maganganun sahabbai duna an yatluba shahidan akhar, ba tare da sun ce a kawo hujja ba. Amma dai wannan riya wato events ne wanda suke ba a cika samun su ba, suka abku suka ce a kawo hujja. Amma mafi yawa idan an kawo musu hadisi ba sa neman hujja. Wa anna zalika kana adatuhuma allati daraja alaiha, cewa lalle wannan ita ce al'adar su wanda suka saba bi akai fi qabul al-akhbari, wajen karɓar labarai ko kuma hukunci. Walam yashudda anhuma aw anha illa fi mawaqif khassa. Kuma sai na Abubakar da Umar ba su kaucewa tsarin su ba, idan ka masa hadisi su karɓa, ba su tambaye ka hujja ba, sai fi mawaqif khassa, sai gurare na musamman. Ramaya minha ila ta'lim al-muslimin, wanda suka yi nuni zuwa ga koya musulmi at-tathabbut fil hadith, wajen tabbatar da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mana cewa kaifa yakunu Umar shakkan fi sidqi Abi Musa al-Ashari? Kace ta kaka sai na Umar zai shakka game da gaskiyar Abu Musa al-Ashari, wa huwa alladhi yaqulu lah, bacin sai na Umar yake gawa Abu Musa al-Ashari da ake wannan magana, ya ce in kunta la aminan, lalle fa tabbas kai fa amintacce ne ala Rasul sallam, amintacce ma ga ma'aikin Allah sallam. Yace walakinni, ya ce sai dai ni abin da ne haka na sa ka kawo hujja, aradtu Allah ya tajarra annasu alal hadith. Yace ba na so mutane su dinga gaba gadi kan mutum ya bagi ya ce ai annabi ya ce kaza. To gwara ka san cewa in ka faɗi wannan fa sai an samu diddigi, tabbas ka faɗe shi haka ko ba haka ba ne, Ko kada kai kaga wannan zai sa mutum in zai faɗi hadisi ma shura minti 2, to yayi la'akari da cewa za a bincike shi. Malam ce sun Manzur ila ma rawahu Muslim, sannan duba zuwa ga abin da Imam Muslim ya rawaito, bi anna Ubayyan ataba Umar. Da aka wannan incident din, sai Ubay ibn Ka'ab ya ce Umar, abin da ya kai haka, kai tsanani ala mawqifi min Abi Musa, ya ce kai tsanani Abi Musa al-Ash'ari. Wa qalu, ya ce masa, la takun azaban ala sallallahu, kar ka zama mai yawan yin azaba ga sabon mai sallallahu alaihi wasallam. To ya faɗi wannan? Ubay bin Ka'ab yake gaya wa khalifa akan abin da khalifa ya faɗa game da wato dan uwansa. Malai ce ala tara, shin baka duba ba ne, fi hadha al-itab, game da wannan itabi da aka yi masa, wannan kamar fada ko nuna cewa bai daidai ba a matsananci, dalilan ala anna Umar waqafa min ahad sahabati mawqifan lam yakun ma'lufan ladayhi? Shin baka duba ba ne yadda Ubay bin Ka'ab yake yi wa Sayyidina Umar wato nuna yayi laifi, yayi tsanani a nan, saboda Sayyidina Umar ya ɗauki mawqifin da ba a saba gani yana yi ba, yayi tsanani a nan, bacin da ba haka yake ba? Wato alamar al'adar Sayyidina Umar bai cika tambayar mutane in ka kawo hadisi ce kawo hujja ba, kowa zai kafa man shaida, bai cika yi ba. Amma in kaga yayi, akwai dalili. Tayyib, lokaci yayi ko da shara? Lokaci yayi? Tayyib, ina zan tsaya nan, inda akwai tambaya ɗaya biyu sai a yi insha Allah, in babu kuma. Na'am. Alaikum salam. Na'am. Na'am.
Da aka cire musulunci da hankali, idan mutum ya saba ko kuma idan mutum zai iya shiga. Sannan kuma an kawo a cikin sharaɗin adali ya zama cewa mutum ya kuɓuta daga kabira ko sagira misali. To in dai misali aka tafi haka, ina ganin mutane da yawa ba su sha ba. Asali ma sahabbai su ma kansu.
Mutane da yawa me?
Ba za su sha ba.
To ya su sha kuwa? Ai ba su taɓa sha ba.
Saboda hatta sahabbai ma ba lallai wasu su sha ba, saboda amma misali da aka ce adali shi ne dukkan wanda ayyukan sa na gari suka rinjayi munana, ina ganin to ko kuwa haka mu zai.
To ina jin zan dunkule tambayoyin guda biyu, duk tambaya ce akan ɗaya. Ta farko ke cewa sharaɗan adala, a cewa ne adali ne, mai gaskiya ne, amintacce ne, idan an zo kafa shaida shi ne, idan an zo rawaito hadisi shi ne. Akwai sharaɗai guda biyar. Idan aka rasa biyu aka samu uku, akwai adala? Babu. Idan aka rasa ɗaya aka samu huɗu, ba adali ba ne, sai an sami su ga baki ɗaya cunkus guda biyar. Sai zama musulmi mai hankali, balagagge, salim min alfiski, baya fasikanci, bi ma'ana baya manya-manyan zanabai, kuma idan ya ƙananan zanabai baya maimaitawa. In yau kace nawa littafin nan? 25, ya ce maka 25, bacin 20 ya so ya ce a na ga an sa ba 25, ya ce to ya ƙarya ne maka. To bai sake maka ƙarya ba, bai sake yin ƙarya ba. Amma mutumin da zai maka ƙarya ya sake gobe, ya sunansa? Makarici. To ba adali ba ne. Na biyar, salim min khawaril muru'a, duk abin da zai taɓa mutunci baya yi. Mutuncin nan a wajen malaman hadisi, yasa ce a wajen malaman hadisi, saboda abin da ke mutunci a ƙasa Hausa, in ka je kudu yadda na ba labari, ba shine mutunci ba. Akwai wanda mutunci shine ka sa hula. To amma akwai lokacin da idan ana farin ciki, hure, sai a cire hula a jefar da ita gaba kiɗa. In ka zo wajen sarauniya, ka cire ka gaishe da sarauniya, amma ko hula ita ce mutunci. Kaga al'adarsu daban. To shi suka ce muru'an nan ya kasance mutumin nan baya yawan aikata mubahi. Me mubahi? Abinda babu lada babu zunubi, ya halatta kai. To akwai mutumin da shi kullum wannan yake nema, ga mun abin da yake mubahi, ba lada ba zunubi, muna nan, ba lada ba zunubi, muna nan. To wannan ba adali ba ne. Shi adali duk abin da wani zai tsangumi abin ba zai ba. Cin abinci a ƙofar gida ba haram ba ne. Yawo da babbar riga ba a ciki sai gajeren wando, ko haram ne? Ba haram ba ne. Yana shan iska, ba haram ba ne. Ka ga babban mutum daga gida ya fito ba hula, ba haram ba ne, mubahi ne. To malamin hadisi ba wannan.
Imam Zuhri aka ce ya baka rawaito hadisi a wajen wannan bawan Allah, ya ce ya gan shi ya hau kan wani dan kututturin jaki, dan doke dan ƙarami, kuma malamin katon mutum ne, mai katon jiki, mai katon gemu, mai katon rawani, kuma sannan ya hau kan dan ƙaramin dokin yana sassarfa da shi zul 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 zul. Sai ga bai kamaci malamin hadisi ya wannan zul zul din ba a ganinsa. Haram ne? Ba haram ba ne, ba haram ba ne. To yadda ka faɗa ɗin, tabbas a wannan zamanin ba wanda zai sha, babu, ba wanda zai sha. Duk wanda ka gani a wannan zamani ba zai sha ba. To can ɗin ma in ka duba wanda suka tsallake ɗin kaɗan ne ai. Saudiya zai cewa ne thiqa thabtun, a cewa ne saduq, ai fi dini, a addininsa, ga ibada, ga azumi, ga kaza, ga kaza, amma inda ki samu matsala wajen haddasa. To mu kuma a yanzu ba haddar ba halin. To tabbas dole a fada a ciki inda za a tsayar da malaman hadisi, ba wanda za ka ɗauki hadisi a wajensa ko ka ji wa'azinsa. Sai dai a harkar duniya dai dunanci a yi, amma magana addini a ai wallahu alam. Insha Allah. Na'am.
Menene hukuncin mutumin da ya san yi wa Annabi ƙarya akwai wannan ɗinsa, tunda an ce duk wanda ya wa Annabi ƙarya ya tanadi inda zai zauna a wuta, amma duk da haka ya karkace ya gandara wa Annabi ƙarya?
Wata.
To shi wannan mutum ne hukuncin?
To wannan babbar tambaya ce. Akwai hukunci ne akan halin mutum ko yanayin aikin mutum, wanda kana buƙatar ka same shi, wani ya kai wa Annabi ƙarya bacin ka san wannan hadisi. An sanar man kadzaba alaihi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kace wani ka san wannan hadisi, kai wa Annabi ƙarya? Yace wallahi na sani. To taqumu alaihi hujja, kar kai masa hukunci har sai ka tabbatar masa da hujja. Yace wallahi kuskure ne, ko weapons ne, makaman ne suka kare, hujjoji ne suka kare, sai bugo ɗaya don ya kare kansa. To haka wannan ina gani ka zauna da shi, ka nuna masa ga illar, ga azabar, ga haɗarin. A wani hadisi sanar cewa man kazaba anni bi hadith, wanda ya ba da hadisi game da ni yana ganin hadisin kamar ƙarya ce, bai tabbatar ba, to shi ma ɗaya daga cikin makaratan. Ka ba da hadisi ma baka samu tabbaci a sallam ya faɗe shi ba ko ya inganta gare shi. Yanzu za ga duk abin da ake source, ko da sharin kai za ga akwai source. A'a, social media akwai source, Annabi ba a ce akwai source ba. Sai kawai mutum ya ginda ya karya ga Annabi, Annabi ya ce kaza. A ina ka gani? Babu cikin Bukhari, ba Muslim, ba Tirmidhi, ba Nasai, ba Ibn Majah. Wani hadisin ma bai inganta ba, jabuci, ƙarya ne, forgery ne, fake ne a jingina Annabi. Kai da za a ɗauko naira mai lamba 100 100 guda uku nan 1000 a baka fake, ka dinga kwana kana zagi kenan, mu za a cuta, mu za a rena wayo, babu jabu. Amma kai baka jin kunya ka bawa jama'a musulmi hadisin na Annabi na ƙarya, na ƙarya. To abin san kai ne, kuma Allah mutum bai da imani, bai san Allah ba, bai san ma Annabi ba, kuma san ma da yake masa na ƙarya ne. To wallahi muddin kana son Annabi, duk abin da yake marar daɗi ba za ka so marar daɗi ka jingina masa. Duk abin da yake baya so ba za ka ba. Duk abin da yake yana so ka aikata, kai ne a guje, kai ne farkon yi. Wannan ita ce soyayya. Me yasa muke samun matsala a gidajen auren mu? An yi aure ana son juna, sai ko matar duk abin da ka aje, ka aje wannan anan, in ka dawo sai ka an kawo shi nan. Ka sa babbar riga ka rataye ta, sai ka dawo sai ganta an sa ta akan gado. Ba haka za ka yi ba. Ka aje takalman ka a bakin ƙofa, sai ga an ɗauke su an kai su ƙarƙashin gado. Mukhalifa ta saba maka tsarin ka gaba kiɗa. Wannan na soyayya a ciki. Daga cikin soyayya aure ba cewa aka yi mace ta makance gaba ki ɗaya ba ko ta zan baiwa, amma idan da soyayya, abin da kake so ta so, simple da soyayya. Daga cikin biye da muke iyayenmu, ko da ce wani abu ba ma so, mu bi su, mu aikata musu. In mahaifi ya ce lallai wannan keken na ko babur na kai shi wanki a guri kaza, guri mai nisa kai masa nan, kada kai guri na kusa. So mun abin nan a kasuwa mai nisa, ga wata ta kusa amma baya son tana ta can yake so, je ka so masa ta can, biyayya ce. A muddin mutum zai saba ya je so na kusa, yana ganin yayi ya saba mahaifinsa. To ne kasance abokan zaman ma muna saba musu idan muka yi abin da ba so. Me za ka ce ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam da muke son cetonsa, kuma wanda duk wanda zai ceta Za a nuna masa waye shi. Za a zo masa insha Allah, mu zo masa fuskan mu fara kwal, hannayen farare da kafafun mu, ko mu sha tafkin sa insha Allah, ya cece mu sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda bai kai wannan ceton ba, bai samu darajar ba, to shi ya halaka. Mala'iku da kansu za su matsar da shi, ba zai sha ruwan tafkin ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mutum ya hankali da yawa annabi ƙarya. Gwara mace Allahu rasulu a'lam, an tambaye ni akan matsala ban sani ba, Allahu rasulu a'lam ko la a'lamu, ban ma sani ba. Kai dariyar, eh, ai bai sani ba, jahili ne, eh ban sani ba. Ya fi sauƙi akan ka je ka mutum ya shiga wuta. Allah ya kiyaye mu.
Malam, ƙarin za a shiga da tambaya.
Na'am. Na'am.
Da wannan sharaɗin guda biyar da aka kawo, idan ya gani da na sahabbai ba adalai ba ne?
Idan me?
Wannan sharaɗin da aka kawo guda biyar.
Na'am.
In dai har misali ba za a cire wanda baya kabira ba ko sagira ba, to kenan duka sahabbai babu adali kenan, kuma sannan ba a iya samun adali. Saboda ai ya tabbata laifi an samu sahabi ya yi laifi ya ƙara laifi. To amma misali to idan aka ce kawai adali shi ne misali musulmi kuma mai hankali wanda kuma kyakkyawan aikinsa ya rinjayi munana, to yana yi kowa zai iya shiga a
Wannan tambayar ka kawo ta wancan satin, ban san inda kake so ka fada ciki ba, saboda duk da'awar da ka kawo ya kamata ka hujja akai. Sai ka kawo hujja da aka ce sahabi kaza yayi kabira, tunda abin da suka faɗa cewa adalin mutum shine mutumin da baya kabira, in yi karama ma la yasirru alaiha, baya dimantu a kanta. To sai kawo inda ya kabira ko ya sagira, yake ta sagira, yake ta ƙarya cikin sahabbai, kuma sahabi ne, sannan kuma isnadin ya inganta. In ka tabbatar da wani suka kawo, kaga sai a ce lallai sahabbai dukkaninsu ba adali a ce. Amma malaman da suka bincike akan wannan kisoshin da abubuwan da ya faru, tabbas akwai wanda ya sha giya da cikin sahabbai, amma masa bulala, kuma bai sake ba, bai sake ba. Kuma abin da ake nufi din adalarsa, ya yi mutu akai, ya yi mutu akai. To irin wannan in ka duba, su malaman da suka cewa adali kaza shine kaza shine kaza, bai aikata kaza ba, sannan ga sahabban suka ce kulluhum udul, kuma sun san da wayannan, kaga bai kamata mutum ya ce a shi da gwanda gaba yana ganin akwai su. Amma in kana ganin akwai su, suka kawo wane, ga hadisin da ka karanta, ga littafin da ka kawo, ga abin da yi, sannan mai malamai suka faɗa, shikenan. Barakallahu. Wa alaikum salam.
Malam, game da bayanin da kai akan mahaifi, kakan ya saka abu ya ce yana son kaza, ka ki masa ko kuma ka yi saɓanin abin da ya ce. Yanzu misali malam, mahaifinka ya tambaye ka, kana da damuwa amma kuma ka ƙi ka gaya mai saboda kana gudun kar ka faɗa hankalinsa ya tashi. To ya hukuncin wannan? Sai abu na biyu, a game da bayanin da wannan bawan Allah ya yi.
Na.
Ko da yake zan ce kusan shawara ne, ni ina ga a nawa bai kamata a ce mutum idan karatu ya kawo kaza ko kuma abin da ya gabata daga magabata da hujjoji, ka yi hukunci a bisa tunaninka da kuma abin da kai kake ganin cewa shi ne daidai ba. Yana da kyau irin wannan aka yi mutum ya ringa komawa cikin littattafai, saboda duk sanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya yarda da su, sun yarda da shi, to akwai dalilin da yasa Allah ya ce ya yarda da su, ba wai haka kawai ba. So yana da kyau mutum ya ringa komawa littattafan magabata da kuma inda Allah ya ce kaza, to sai ka bi tafsiri mai magabata suka ce domin ka ƙara samun fahimta kuma ka samu natsuwan abin da yasa aka ce musu adalai ne kuma ba sa aikata wannan abu. Wannan ga hakan yana da kyau. Ba mu ringa hukunci da tunaninmu da kuma abin da muke ganin cewa shi ne daidai akan abin da aka kawo ba.
Ahsan, barakallahu fik. Malam ya yi ƙari akan mutum ya yi hukunci da ina gani kaza ba kaza ba ne, wannan hadari ne. Shi ma Ahmad Amin abin da yake faɗa kenan, amfani ke da tunaninsa wajen ɓata abu. To amma babu laifi ka kawo nassi, gashi nan a littafi kaza, ka ɗauko littafin a karanta a gani, alayya ce ya fi. Saboda duk da'awar da kai kana buƙatar hujja a kai. To kuma tun kan ka karanta ma malamai sun karanta da'awar sun yi mata kaca-kaca, mutum kada ya ɓata lokacinsa a kai. Kuma tun da suka ce jumhurin malamai salaf da khalaf sun taɓa kan cewa lallai sahabbai adalai ne, ba da suka saba sai mu'tazila da khawarij da rafidawa, to kai kuma ina naka a ciki? Kai kun kana ina? In kai mu'tazili ne babu laifi, in ba khawarije ne babu laifi, in rafidi ne babu laifi.
Amma in baka cikin su, kana da awakai Ahlus sunna wal jama'a ne, to jama'u sun yi dama, kai kuma kai ashabul shimali, ina gani ba a hikima ba. Magana akan magana ka cewa idan mutum na da damuwa, damuwa kala kala ce. Akwai abin da ya shafi iyaye, kamar kana so a maka aure, ita ma damuwa ce ko ba damuwa ba ce? Sai baba ya gane kullum kana damuwa, cewa ne me yake damun ka ne, sai ka ji kunya. Wannan babu laifi, babu laifi. Amma abin da ake nufi, shi yana da buƙata, buƙatar sai sanya ka kai kaza, kai masa akasi, kai masa opposite, shine abin da ba su. Sannan akwai kuma lokacin da ba dole ba ne sai ka ga babanka duk sirrinka, kuma ba dole, kuma babu kyau ka munafance shi. Ba dole ba ne ka ga masa duk sirrinka. Allah bai ce dole ba. In ka faɗa ka kyauta, in baka faɗa ba za a ce ka laifi ba. Amma ka munafance shi kuma, shi kuma babu kyau. A lokacin da mahaifinka ke buƙatar ya san me yake damunka, zai taimake ka, to lalle ka gaya masa. Amma in ka san zai shiga cikin damuwa shi ma, matsalar mutumin da yake da hypertension ko kuma matsalar zuciya, in ya ji labarin jininsa zai hau ko ya rikice, tabbas wannan suka hikima wajen gaya masa abin da zai samu sauƙi. Kamar kai tauriya, mai tauriya, ka samu kalma mai ma'ana biyu, ma'anar ta biyu, sai ka ba da ɗayan. Kai a zuciya ka ɗayan kake nufi, amma shi ka gaya masa ɗayan. To wannan babu laifi insha Allah. Allah mana afuwa. طيب أقول.